Ni insulin ba zan taɓa yin amfani da insulin a rayuwana ba. Ko kai ne kake irin wannan magana don kana tsoron insulin, ko kuma an gaya maka abubuwa akan insulin da ba daidai ba? A yau zan mana bayani akan abubuwa da aka gaya wa mutane akan insulin da ba daidai ba, da kuma tunanin mutane akan insulin da ya bambanta da ainihin amfanin insulin. Ina gode ma followers ɗina wanda suke ganin videos, wanda kuma suke min addu'a, wanda suke turo message ɗin godiya. Ni ma ina godewa yadda kuke following. Yadda kuke following kuma kuke liking ɗin bidiyon nan yana taimaka ma wannan channel ɗin. A wanda kuma yau ne farkon zuwanku wannan account ɗin, ya kamata ku following wannan account ɗin kuma ku liking bidiyon nan. Haka duk wanda yake bukatan bidiyon nan zai samu ya gani. To amma bari mu ci gaba. A yau za mu yi bayani akan menene amfanin insulin, menene ya sa mutane suke maganganu da bai dace ba akan insulin. Gaskiyan shine dalilin da mutane suke magana da yawa da bai dace ba akan insulin shine suna ganewa akan ainihin amfanin insulin. Kuma ba na ganin laifin masu ciwon suga, dalilin shine ba su samu bayani dalla-dalla ba. A yau zan yi ƙoƙarin yin haka. A cikin bayanan da ake yi akan insulin, waɗansu ana gaya musu cewa dalilin da aka ba su insulin shine sun gagara yin ƙoƙari, ba su yi ƙoƙari a kiyaye abinci ba, ba su yi ƙoƙari a kiyaye yin motsa jiki ba, ba su yi ƙoƙari akan shan magani ba. A gaskiya ba haka ba ne. Akwai yanayin da zai sa mai ciwon shuga na rukuni biyu, wato type 2 diabetes, ya buƙaci insulin. Na ɗaya shine in shugan ya tashi sosai. Muddin shuga ya tashi sosai, wani lokaci in ya fi 16, za ka buƙaci insulin ka saukar da shi. Bayan saukar da shi ya yi kyau na waɗansu kwanaki zuwa wani lokaci, za a canja ka zuwa kan ita tablet ɗinka. Na gaba kuma, in mai ciwon shuga yana da ciwo, wani lokaci za a ba da insulin don insulin tana taimaka ciwo ya warke. Kamar wanda suna da ciwon shuga da aka musu aiki, sai ka ga an sa su akan insulin. Dalili shine insulin yana taimaka ciwo ya warke. Waɗansu masu juna biyu, zai iya yiwuwa cewa an sa ki akan insulin don kina da diabetes kuma kin samu ciki. Bayan kin haihu sai ki ga an komar da ke kan tablet ɗinki wani lokaci bayan sati 6. So zai iya yiwuwa akwai dalili da aka baka ko aka baki insulin fiye da cewa don kin gagara yin ƙoƙari ne. Na gaba kuma, waɗansu suna cewa insulin ana bayarwa yana kawo damuwa ma jiki. Amma wannan maganan ba daidai ba ne. Ya kamata a gane cewa ita ciwon shuga ya shafi cewa mutum baya da insulin ne gabaki ɗaya, ko kuma yana da shi kaɗan baya aiki. Wanda ba su da insulin gabaki ɗaya, wato type 1 diabetes, su suna buƙatar insulin iyakar rayuwarsu. Wanda kuma suna da shi kaɗan baya aiki shine type 2 diabetes. To in insulin ne damuwan da ya kawo ciwon shuga, me yasa za a ce in an ba da insulin ɗin zai kawo illa? Ai inda insulin tana da illa, ya kamata tunda tana jikinka ne ta kawo maka illa tun kana kankani, tun kana yaro. So ba yadda insulin shine da ya kamata ya kawo taimako zai kawo illa. Ina da fatan ana ganewa. Mai ciwon shuga na rukuni biyu, type 2 diabetes, zai iya buƙaci insulin in ya zama cewa ita pancreas ɗin shi ta daina aiki, ba ta fidda insulin gabaki ɗaya. Kun sani ɗazu na faɗa cewa mai type 2 diabetes yana da kankanin insulin baya aiki, amma akwai wani yanayi in ya jima da ciwon shuga gabaki ɗaya baya da insulin, a wancan lokacin zai buƙaci allura. Domin a wancan lokacin duk maganin da aka bayar ba zai taɓa aiki ba sai an ba da allura. Na gaba kuma shine waɗansu suna yawo suna cewa ita insulin tana da bala'in zafi. To zai iya yiwuwa insulin da kake amfani yana maka zafi, amma dalilin shine baka iya bayarwa ba ne. Amma don a sa mutane su iya amfani da insulin, kimiyya ya kawo wani irin sabon insulin wanda yake amfani da kankanin allura. Da idanunka ma da kyar ka gan irin wannan allura. Ita guntu ne kuma kankani sosai. Ita ko ka sa a jikinka ba za ka ji ba, ba zafi ko kaɗan. Maganan cewa insulin yana sa ciwo, yana da zafi, ba daidai ba ne. Na gaba kuma, waɗansu suna bayanin cewa muddin ka fara insulin ba za ka daina ba. Wancan maganan ba daidai ba ne. Kamar yadda na faɗa, zai iya yiwuwa cewa an baka insulin kana da ciwo ne, muddin ciwon ya warke ba za a canza maka zuwa tablet ba. Zai iya yiwuwa cewa baka da lafiya ne a lokacin, baka iya haɗiye magani, ko magani a lokacin bai cancanta a baka ba. Muddin ka samu sauƙi ba za a iya canza maka zuwa tablet ba. So muddin ka fara insulin, ba lallai ba ne za ka daina insulin iyakar rayuwanka, kai mai type 2 diabetes, sai dai in ita pancreas ɗinka ta daina aiki ga baki ɗaya. Amma in ba haka ba, muddin ka samu saukin duk abin da yake damunka, dole a mayar da kai kan tablet. Na gaba kuma, waɗansu suna maganin cewa insulin yana da tsada. Bari in gaya muku gaskiya, ita insulin, muddin kana kiyaye abinci, kana motsa jiki, yawan insulin da zaka buƙata kankani ne. Amma muddin kai baka motsa jiki, baka kiyaye abinci, zaka sha ice cream, zaka ci biredi, zaka ci meat pie, kuma kana yin allura, dole ka buƙaci allura da yawa don sugan ka ya sauko. Amma in kana yin abin nan, motsa jiki da kiyaye abinci, ba lallai ka buƙaci allura da yawa ba. Eh, na sani cewa ita insulin in baka yi akan kari ba, in ka yi fiye da yadda ya kamata, zai iya kawo low sugar. Yasa dole ka bi shawarar likita akan yadda za ka yi amfani da insulin. In ka yi amfani da insulin kuma baka ci abinci ba, wani lokaci bayan minti 15, wani lokaci bayan minti 30, ya danganta da shawarar da likita ya bayar. Muddin baka bin wannan dokan, ka yi allura ka ci abinci, shuga zai iya sauka. Waɗansu kuma da suke amfani da insulin amma ba su motsa jiki, kana amfani da insulin baka motsa jiki, dole zaka gan ka kara kiɓa, kana ta kiɓa. Don haka masu ciwon shuga da suke amfani da insulin su koyi motsa jiki. To, ina da fatan cewa kun gane cewa insulin ba abun ba da tsoro ba ne. Amma duk wanda ake bashi insulin ko duk wanda aka bashi insulin, hakkinka ne ka tambayi likitanka, shin kan likita, mene dalilin bani insulin? Muddin ya gaya maka ka gane, kaga zai maka saukin bin doka. So muddin kana da wani korafi akan insulin, ka tambayi likitanka, zai maka bayani dalla-dalla. So daga yau ina da fatan cewa duk wanda suke kan insulin sun san dalilin da aka ba su insulin, sun san kuma insulin ba abin tsoro ba ne, kuma sun san insulin ba zai kawo musu illa ba. Wanda kuma an ce za a sa su a insulin sun gudu, ya kamata ku koma ku ji shawarar likita me yasa ya sa ku akan insulin.